أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الذين كفروا سواء عليهم أأنذرتهم أم لم تنذرهم لا يؤمنون.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم، غير المغضوب عليهم ولا الضالين، آمين. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. والصلاة والسلام على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق بأحديته والخاتم لما سبق بواحديته، ناصر الحق بالحق بأحمديته، والهادي إلى صراطك المستقيم بعبوديته، وعلى آله نقطة أنسه ومنبع أسراره ومظهر تجلياته ومجمع شهوده ومحل تشكلاته. صلاة وسلاما تهدينا بهما يا الله بحقائق الاسم الأعظم والصلاة الفاتح والصلاة العلية والصلاة القدسية، وفي جميع صلواته الغيبية وباطن سرها العلي الأعلى الأحوط، والتصرف بها في الظاهر والباطن وفي السر والعلن حق قدره ومقداره العظيم. ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. جماعة، السلام عليكم. Karatun mu na jiya ai mun karanta hadisi wanda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya cewa ala kulli salama min ibni adama kullu yawmin sadaqa. Sadaka ta wajaba ga dukkanin gaba ta ɗan adam a kowace rana. Kuma mun kai bayanin cewa shi ɗan adam yana da gaɓoɓi 365, daidai adadin ranaku na shekara. To kuma kowace gaba wajibi ne shi ɗan adam ya san mata, ya yi mata sadaka a kowace rana. To amma daga cikin gaɓoɓin nan guda 365 akwai gaɓoɓi guda takwas waɗanda Allah ya keɓance, waɗanda Allah ya azama kowane mutum a takalifi a kansu. Allah ya azama wasu abubuwa, ya wajabta mai su, kuma ya haramta mai wasu abubuwa, amma akan waɗannan gaɓoɓin ƙwara takwas kawai. Saura kuma duk Allah bai aza musu komi ba akan mutum in ba wannan sadakar da zai yi ba. To su waɗannan gaɓoɓin guda takwas su ne: akwai ainani, akwai yadani, akwai rijlani, akwai uznani, akwai lisanu, akwai baɗanu, akwai farju, akwai kalbu. Su ne akwai hannaye guda biyu da ƙafafu guda biyu, sannan da idanu guda biyu, da kunnuwa guda biyu, da hanci, da ciki, da kuma farji shine al'aura, sannan da zuciya ita ta takwas. To waɗanda su ne gaɓoɓin da Allah ya azama shari'a ga baki ɗaya. Duk ga baki ɗaya ƙur'ani da kuma hadisi, duk inda an kai magana akan an wajabta wani abu ko an haramta wani abu, to akan waɗanda gaɓoɓin guda takwas ne kawai Allah ka magana. Sauran gaɓoɓin ga baki ɗaya babu wani abu a kansu in ba mutum ya san musu wannan sadakar ba. To saboda haka su waɗanda su a ɗauke da wannan nauyin, to su ne Allah ya keɓance mana. Saboda haka su waɗanda ko da mutum ya yi sadakan nan, to dole fa sai ya kiyaye shari'a Allah bisa ga waɗanda su sauran waɗanda keɓantaccen gaɓoɓin guda takwas ɗin. Sannan Allah ya ce gaba da cewa innal ladina kafaru sawa'un alaihim anzartahum am lam tunzirhum la yu'minun. Allah ya ce haƙiƙa waɗannan da sun ka kafirce, to sawa'un alaihim, dai duk daidai yake a gare su, su waɗanda sun ka kafirce maka. Anzartahum, shin kayi musu gargaɗi, am lam tunzirhum, ko kuma baka yi musu gargaɗi ba, to su dai duk abin haka yake ɗaya gare su, la yu'minuna, ba su kawai ba su yin imani. Ma'ana Allah na magana da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam cewa su waɗannan kafiran na Makka Waɗanda sun ka fara yi manzo Allah sallallahu alaihi wasallam kiyayya tun farkon bayyana musulunci, to su ba ɗai take gare su, ko manzo Allah ya musu wa'azi ko bai musu ba, su fa ba su taɓa yin imani da manzon Allah. Lamma zakara awsafal khusus, yayin da Allah ya ambaci siffofi na keɓanta min ibadihi, daga bayan shi, wa wasafahum bi tilkal awsaf, kuma ya siffanta su da waɗancan siffofin, wa zakara masirahum, kuma ya ambaci makomarsu, wa ardafahu bi sifati a'da'i. Sai bayan Allah ya gama magana akan siffofin mu'minai kuma ya faɗi abin da an makomarsu, sai Allah ya gwamata, sai Allah ya haɗa wannan maganar tashi da ambaton su kuma siffofin maƙiyan manzon Allah ko kuma maƙiyan Allah da waccan siffa, bayan an gama faɗin siffan mu'minai. Zakara arba'u ayatin fi sifatil mu'minin, Allah ya ambaci ayoyi guda huɗu masu magana akan siffofin mu'minai, wa ayataini fi sifatil kafirin, sannan Allah ya yi magana akan ayoyi biyu masu magana akan siffofin kafirai, wa thalasu asharatu ayatin fi sifatil munafiqin, sannan sai ayoyi 13 su kuma a cikin siffofin munafikai. To Allah ya ce innal ladzina kafaru, haƙiƙa waɗannan da sun ka kafirce. Al-kufru lugatun, abin da aka ce makafirci ga lugga ta larabci, at-tadbiyatu was-sitru, shine lullubewa da kuma suturcewa, shi an ma'ana kufur fi istilahin shari'atul islam. Amma in an ka koma akan fassara ta shari'ar musulunci, shine inkaru ma sabata maki annabi sallallahu alaihi wasallam bihi daruratan, shine yin musu da abinda zuwan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya tabbata da shi akan lalura. To duk abinda ya tabbata da zuwan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, to duk wanda ya yi musu ne, to shi kuma ya zama kafiri. Kuma mutum yanzu ya ƙi yadda da ya yi musun kalmar shahada, ko ya yi musun sallah, ko ya yi musun azumi, ko zakka, ko hajji, ko alƙur'ani, ko mala'iku, ko ranar lahira, to duk waɗannan wanda ya musu da su, to shi ya zama kahiri. Irin abin da kuma yake na lalura, irin wannan sanin akwai ilmin laluri, ilimi wanda yake kowa dole ya san da wannan ilimin, ba wai sai an koya ma ba, sai an karanta ma wannan ilimin ba. Ko da mutum zai tashi, ko dabba ne, ko halitta ce, ko da zai tashi, sai ɗaya ya tashi kawai tare da wannan ilimin. Kamar misali yanzu ilimi, kamar yanzu yadda ya harshe ko kuma yare yake, ko wani yaro ko zai tashi cikin yaren jama'ar da ya tashi, sai dai kawai ya ji, sai dai a ji kawai ya iya wannan yaren ba tare da an zanna an kama koya mai ba. Ko kuma a'a, mutum yanzu kowa ya san cewa kashe mutum haramun nan, ko ba musulmi kake ba, kaga wannan ilimi da nuri ne. Kuma kowa ya san ƙarya haramun ce misali. To ire-iren waɗannan ilmomin su, ko da a ce ba a karanta masu wato wajibi ne kai ka san su. Alkafiru fil Qur'an ala arba'ati aqsam. Sai ya ce to shi kafiri a cikin Qur'ani, in luggar kafiri ta zo, to tana zuwa ne akan kashe-kashe guda huɗu. To waɗannan kashe-kashen ga sunan kamar haka. Shehu ya ce akwai kafirun naqidul mumin, akwai wanda yake kafiri ma'ana kishiyar mumin, shi wanda kafiri ne tsintsa, abinda duk mumini ya da shi, shi kuma ya kafirce mu wannan. Innal ladina kafaru wa saddu an sabilillah, kamar yadda Allah ya ce innal ladina kafaru, waɗannan da sun ka kafirce. To in wadda kalma ta zo a nan cikin wadda aya, in za a fassara ta, to za a ce waɗannan da sun ka kafirce, wa saddu an sabilillah, kuma sun ka hana zuwa ga hanyar Allah, sun ka kange mutane, sun ka toshe musu hanyar Allah. To kaga wadda ma'ana ta kafirun ta zo daidai da yadda kowa ka ɗaukar ta, ta kafiri. To haka kuma wa kafirun bi ma'anar jahil. Sannan wannan kalma ta kafir tana zuwa a cikin Qur'ani bi ma'anar jahil, da ma'anar mai musu, kamar yadda Allah ya ce walillahi 'alan nasi hajjul baiti man istata'a ilayhi sabila wa man kafara fa inna Allaha ghaniyyun 'anil 'alamin. Kamar yadda Allah ya ce cikin wannan aya, ya ce walillahi 'alan nasi hajjul baiti. To hajjul baiti, yin hajji ɗakin zuwa ɗakin Allah, to walillahi 'alan nasi, to ya tabbata ga Allah, kuma 'alan nasi kuma wajibi ne ga mutane.
Ya wajaba ga mutane man istada ilaihi, ga duk wanda ya samu iko zuwa gare shi, man istada sabila ilaihi, ga duk wanda ya samu hanya ko kuma ikon zuwa gare shi. To kaga nan sai ya ce wa man kafara, amma duk wanda ya yi musu, fa inna Allaha ganiyyun anil alamin. Nan kafara ba cewa za a yi duk wanda ya kahirce ba, sai dai a ce duk wanda ya yi musun cewa hajjin nan farilla ne, ya ce kai, wai a ce shi kenan yanzu dole dole duk musulmin da a duniya sai ya ce Makka, sai ya ce ya yi hajji. Gaskiya shi ba musulunci yaka musu ba, shi dai a ce da yau dole sai kowa ya tafi, shi yaka musu. To kaga wannan wata shi ma nau'in kahirci ne daban, amma wanga musun nan da ya yi shi ya mai da shi kahirin. To saboda haka nan kalmar ta zo da ma'anar musu. Man kafara fa inna Allaha ganiyyun 'anil alamin. Duk wanda ya musu, to Allah fa mawadaci ne daga barin talikai gabaki ɗaya. In duk talikai gaba ɗaya sun ka ba addinin, to shi fa Allah mawadaci ne a kansu. Wa kafirun bi ma'anar mubtadi. Sannan wannan kalma ta kafir tana zuwa bi ma'anar mubtadi, da ma'anar wato ya'ani na tsallake, ya'ani wa man jahada, yana nufin wai wanda ya yi musu, wanda ya yi musu wujubal hajji, wajabcin hajji, ya ce shi kawai bai yarda da cewa aikin hajjin nan wajibi ne ba. Wa kafirun naqidu shakir. Sannan akwai kalmar kafiri tana zuwa da ma'anar naqidu shakir, shine kishiyar mai godiya, shine mai butulci, shine wanda zai butulce ma Allah. Allah ya ce ushkuruli wala takfurun. Allah ya ce ishkuruli, ku gode mini, ku gode mini. Wazkurullaha azkurukum washkuruli wala takfurun. Ko Allah ya ce ku gode mini, wala takfurun, kada ku yi min butulci, kada ku kasance masu yi min butulci, ma'ana da rashin yi min godiya duk da irin yawan ni'imomin da ni muku, sai ku kasance marasa godiya. Wa kafirun bi ma'anar mubtari. Sannan akwai kafir, kalmar kafir da taka zuwa bi ma'anar mubtari, da ma'anar mai barranta, kamar yadda Allah ya ce summa yawmal qiyamati yakfuru ba'duhum bi ba'd wa yal'anu ba'duhum ba'da wa yal'anu ba'duhum ba'da. Allah ya ce summa yawmal qiyamati cikin wata aya, sannan ranar tashin kiyama yakfuru ba'dukum bi ba'd, sashen ku yana butulce ma sashi. Su waɗanda duk a ƴan wuta ranar tashin kiyama, to duk irin ayyukan da sun kasance suna yi, waɗanda suke nan duniya ga su masoyan juna a cikin wannan ayyukan nasu, ana ta yin, ana ta kulle-kulle, ana ta harkoki, ana ta shirye-shirye tare nan duniya kamar masoya, amma yayin da ta yi lahira sai sashen su ya butulce ma sashi, kowane su ya ce wallahi wane kai ka ci amana ta, kai ka jawo ni ka sani ga harkar nan, ni ma na halaka. Shi ma an ga ce kai kai min kaza, kowane su ya butulce ma dan uwa ne, kowane su wa yal'anu ba'dukum ba'da, kuma sashen ko yana tsine ma sashi, kowane ko ta sashi, kowane ta tsine ma dan uwa ne saboda ganin ya riga ya sasu cikin halaka. Ai yamtali ba'dukum min ba'd, ma'ana sashen ku yana barantar da kai ne min ba'adin daga sashi. Kaga kenan kowa na jin takaicin kowa kenan, kowa na jin haushin kowa. Wal kufru anwa'un, shehu ya ce to shi dai kafirci anwa'un, nau'o'i ne daban-daban. Kufrul mu'tarif, akwai kafirci na mai yin furuci da baki ne ya ce shi kahiri ne, shi ya sananne ne haka yake, kowa ya san kahiri ne. Man Arafa wujudal haqqa, wanda ya san samuwar Allah Tabaraka wa ta'ala, sannan wa kafara bihi lisanahu, kuma harshe ne ya kafirce mashi, ya kafirce ma shi Allah, to shi aka ce ma kufrul mu'tarif. Wanda yake shi fa ba Allah an bai sani ba, ya san Allah da gaske, ya san komai, amma kuma ya kafirce ma Allah. Ka kufur iblis, kamar irin kwatankwacin kafircin shaitan. Kaga shi shaitan ai ya kowa sanin Allah, amma kuma ya kafirce ma Allah. Wa kufrul yahud, da kuma kafircin Yahudawa. Su ma Yahudawa sun san Allah sani lahiya lau, amma kuma sai sun ka kafirci mai, sun ka ki sallama ma annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Su Yahudawa har annabi Isa duk ba su yadda da shi ba, ba su yadda da annabi Isa, ba su yadda da annabi Muhammad ba sallallahu alaihi wasallam. Falamma ja'ahum ma arafu kafaru bihi. Allah ya ce Falamma ja'ahum ma arafu, su Yahudawa yayin da ma arafu, abin da sun ka sani, ja'ahum, ya zo musu, kafaru bihi, sai sun ka kafirce mishi. Sanda manzo Allah ya zo musu da gaskiya, kuma sun san shi a annabin ƙarshen zamani da komai, kuma sun san shi din ne an manzon Allah, kuma sun ka kafirce mishi. Kaga su ba kafircin su ba na rashin sani ne ba, su ba sun san gaskiyar, iyaka suka kafirce mata. Wa kufrun bi ma'ana nafi al-bari mutlaqan, sannan da kafirci shi kuma wanda ana nihin kore mai halitta gaba ɗaya, kore Allah, mutum ya ce kaf sam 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 bai yadda ma akwai Allah ba tun farko. Kaga su aka ce ma atheist da turanci ko, waɗanda su ba su da Allah, ba su san Allah ba, kuma su ba su yadda akwai Allah ba. To waɗannan atheist din, to irin wanda kalar kafircin nasu kenan. Man la ya'rifu wujudahu tabaraka wa ta'ala, wanda shi bai ma san da samuwar Allah tabaraka wa ta'ala ba, shi ya ce sam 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 babu Allah kwata kwata. Ka jullal kuffari, kamar mafi yawan kafirai. Akwai kafirai waɗanda ma yanzu wannan aƙida ma ta yi kamari, wanda su wasu ma har musulmai suna komawa bisa ga wannan aƙida, wasu kuma kiristoci na su ma su hita daga cikin kiristancin su su koma wannan aƙida. Wasu Yahudawa akwai su ko ina dai, musamman cikin ƙasashen Turawa, saboda ko waɗanda su kola ma ko wajen halitta ba su yarda da cewa Allah ya halitta ba. Ya kayan da sun ka ce a kawai ita halitta ita ta yi kanta, kamar yadda aka suka cewa theory of evolution, wai yadda an kai an ka samu halittar ɗan adam da halittar komi da komi duniya, wai tun farko daga irin wasu ƙwayoyin halitta ne da a can cikin ruwa, waɗanda a ɗan kamar ƙwayoyin halitta waɗanda aka kamar cell ƙwara guda guda. To suna can bayan shekaru shekaru can miliyan miliyoya, sai sun ka kama ƙara ci gaba, suna ƙara ci gaba, sun ka zama kamar girman kihi, a sun ka zo sun ka zama suna ɗan iya hitowa su ɗan sha iska waje su koma, har sun ka zama kamar birai, haka na har sun ka miƙe sun ka zama kamar mutane. To kaga wanga shi gaba ɗaya an kore Allah, ba a yadda wai akwai Allah ba, balle a ce shi ya halitta. To kuma wa'annan aƙida ba ƙaramin mummunan aƙida ce ba, saboda ko cin kai harshen ita an kai ta ƙoli kenan. Za ka ji su suna iya maganganu masu muni game da Allah, wanda in ka ji su kai jin su ma da kai sai hankalin ga tashi, ballantana har kai kamar mai tasu misali. To kaga irin wannan mahiyan kayan akwai wanda haka da suke har dai wanda zamanin da muke ciki yanzu. Wa kufurun sahibuhu ya arful haqq, da kuma wani kalar kafirci wanda yake mai wannan kalar kafircin to ya arful haqq, shi ya san gaskiya, ya san Allah, walam ya atarif bihi bi lisanihi, amma bai yi furuci da shi ba da harshe ne, bai yadda ba ya faɗi da baki ne cewa ya yi imani, amma ya san Allah gaskiya ne, ya san manzon Allah gaskiya ne, kuma ya san addinin musulunci gaskiya ne. Sai dai Allah bai bashi iko ya yi kalmar shahada ya musulunta bai zama cikakken musulmi. Kaga wanga shi yana dan kusa kusa da musulunci, amma dai tun da bai musulunta da ba kuma ba musulmi ne ba. Sai dai walam ya tadayyan bil haqqi, sai dai bai yi addini ba da gaskiya. Kama wa ali Abi Dalibin, kamar yadda ta auku ga Abu Talib, shine mahaifin Sayyidina Aliyu karramallahu wajhahu. Shi ma gashi shi ma an babban mai ba manzon Allah sallallahu alaihi wasallam kariya zamanin manzon Allah, lokacin da ana farko farkon musulunci, kafirai sun addabi manzon Allah da shi da sauran sahabbai ne, ana bi a kashe su, a halaka su gaba ɗaya, shi ɗaya ka ba su kariya, saboda shi yana cikin dattawan a su Qurayshawan, kuma manyan yana cikin manyan manyan mutanen su waɗanda ana jin nauyi dai. To saboda haka, saboda shi kawai aka ƙyale manzon Allah wani lokaci. To amma duk da haka nan kuma shi ya yarda da cewa manzon Allah fa annabi ne, kuma ya yarda da cewa musuluncin nan gaskiya ne, amma dai Allah bai ba shi iko ya musulunta din ba. Kaga shi wannan, kaga sai dai kawai a saka ma Allah kawai tajallin. Shi ne Shehu ya kawo misali, ya ce kamar yadda shi a Abu Talib din ya kawo kasida, cikin wata kasida tashi yana cewa: wal qad alimtu bi anna dina Muhammadin min khairi adyanil baniyyati dina. To kasida akwai baitocinta suna ɗan ba dai yawa sosai ba, amma muna iya karanta su kafin mu kawo ga shi wanda baitin da ya karanta mana nan. Cikin kasidar yana faɗa masu Qurayshawa ƴan uwa ne, yana kare manzo Allah sallallahu alaihi wasallama, saboda su suna karanta shi, suna cewa manzo Allah ba ma annabin gaskiya ne ba, duk ƙarya ce, kaza kaza, suna ta dai musu ta kowane hali. To shine yayi wa kasidar, ya ce: alam ta'lamu anna wajadna Muhammadan Nabiyyan ka Musa khudda fi awwalil kutubi. Yace wa anna alaihi fil ibadi muhabbatan wala khayra fi man khassahu Allahu bil hubbi, wa innal ladzi lafaqtum fi kitabikum yakunu lakum yawman karagiyati saqabi, wa laqad alimtu bi anna dina Muhammadin min khayri adyanil bariyati dina, lawla al malamatu aw hidara musi'atin aw hidara musabbatin lawajadtani samhan bidhaka mubina. Yace alam ta'lamu, shin ba ku sani ba cewa anna cewa mu wajadna Muhammadan, mun sami Annabi Muhammadu, nabiyan, annabin Allah ne, ka Musa, kamar yadda Annabi Musa yake annabin Allah, tunda su sun yadda Annabi Musa annabin Allah ne, amma Annabi Isa sun yadda. Hudda fi awwalil kutub, wanda yake an rubuta shi tun a cikin littattafan farko, akwai suna ne rubuce tun can cikin littattafan farko cewa manzon Allah ne. Wa anna alaihi fil ibadi muhabbatan, kuma haƙiƙa yana da wata soyayya a cikin bayan Allah, duk inda ya shiga za ga mutane suna tsananin soyayya. Yace to saboda haka ko wala khaira fi man khassahu Allahu bil hubbi, babu alheri a cikin kiyayya da wanda Allah ya keɓance shi da soyayyar mutane. Wa innal ladzina faqtumu fi kitabikum, ya ce to ku sani haƙiƙa abun nan da kun ka rubuta na ƙarayyaki a cikin littafin ku na ƙaryata manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, to yakunu lakum yawman karagiyati saqab, to zai kasance muku tamkat kukan a ƙaramin raƙumi ko kuma ɗan raƙumi ƙarami, zai kasance muku haka nan wata rana, ma'ana zuwa wani lokaci nan gaba, saboda zai kasance muku wai ba su da amfanin komi. Duk wannan ƙarayyakin da kuka rubuta wa kuna yin musu, kuna cewa manzon Allah ba gaskiya ne ba, to za su zama ba su da amfanin komi, saboda gaskiya za ta zo ta rinjaye ku. Shine ya ce to wala qad alimtu, ya ce haƙiƙa ni na sani, bi anna dina Muhammadin, da cewa haƙiƙa addinin Annabi Muhammadu, min khairi adyanil bariyati. Yace to wallahi yana daga cikin mahi alherin addinai na bayan na talikai gaba ɗaya, yana daga cikin mahi alherin su dinan, wanda yake kuma addini ne daga Allah. Yace amma fa lolal malamatu, da ba don da zargi, da ba don gudun zargi ba, ka in zo in shiga addinin ga duk jama'a ga manyan Qurayshawa su yi ta zargi na, su ce yanzu kai za ka shiga addinin yaro, yanzu kai za ka kaza, kai za ka kaza. To da ba don da gudun wannan zargi ba, au hizara musabbatin, ko kuma da ba don tsoron zagi ba, da ba don da na san in na shiga addinin nan za a ta zagi na ba ko ina. To da ba don da haka nan bai ce to wallahi la wajadtani bidhaka samhan bidhaka mubina, ce to wallahi da kun same ni, da ka same ni bidhaka, da shi wancan addinin nan na manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, mubina, ina mai bayyanar da shi, ina mai bayyanar da cewa ni na anshe shi, samhan, kuma a cikin sauƙi ba tare da wata wahala ba. Amma saboda gudun wai su jama'ar Qurayshawan da su shugabannin Larabawan kar su rinka zargi ne, ko kuma su je su yi ta ɓaci ne suna ta zagi ne, to shi ɗai ya hana mai ya karɓi addinin musuluncin nan bayyane, ya faɗa mata kowa cewa kai shi ko yanzu musulmi ne. To kaga shi irin wanga ya san da addinin musulunci addini ne na Allah, kuma addini ne na gaskiya, kuma manzon Allah sallallahu alaihi wasallam manzo ne. Amma duk da haka nan dai sai Allah bai bashi iko ya musulunta din ba. To zakara hada bi lisanihi, shi Abu Talib ya ambaci wannan ne da harshen shi, wa amana bihi bi qalbihi, kuma yayi imani da shi da zuciyar shi. Walakin sai dai kawai lam yatadayyan bil islam, sai dai kawai bai yi addini da musulunci ba, kawai bai dai an shi addini da musulunci ba, amma ya yarda da shi 100%. To daga nan fa fasara kafira, daga nan sai ya zamo kahiri. Kaga ashe abun sai dai addu'a, saboda ka dibi irin kusanci ne da manzo Allah, da irin soyayya da ƙaunar da yake manzo Allah, da kuma irin da manzo Allah shi ma ya kaso ne. An ce har lokacin wafati ne sai da manzo Allah ya zo yana cewa ka yi kalmar shahada ka tsira ran lahira in cece ka, ka shiga aljanna. Gashi yana gargara yana shirin mutuwa, amma sai ya zama da lokacin kuma ga duk manyan shugabannin Quraysh ana nan zazzanne, kowa na nan ana kallo ne, ana jiran tunda an ga lokacin mutuwa ya kusa. Amma ya kalle su Ya ji nauyin abu. Yanzu ga shi dai kuma ga hon su shugabannin Qurayshawa ga an ce ƙarshe dai sai dai ce kawai ya ce ana ala millati Abdul Muttalib, ni dai ina nan bisa ga addinin Abdul Muttalib. Kaga inda Allah ya kaddara nan lokacin nan ka hanyar fata ɗaya kalmar shi kenan. Mun san amma akwai masu a sun waɗanda sun ka tafi akan cewa ya musulunta ko kuma musulmi ne, kuma su ma suna kafa baiti da wanga, suna kafa hujja da waɗanga baitocin, sai su ce ai saboda ya ce lawajin tani samhan bi zaka mubina, ai da ya ce mubina din ne yana bayyana wa ai bayyana wa ɗaya bai ba, amma ya musulunta. Wasu suna kafa hujja da wannan misali, amma mu kun ga hujjar Maulana Shehu Ibrahim ta ishe mu. Abinda Maulana Shehu Ibrahim ya tsaya a gare shi, to kuma a bisa ga wannan za mu tsayawa. Wa kufrun nifaq, haka nan kuma akwai kafirci amma na minahici. A ƙarrabin lisani, shi wannan ya yi furuci, ya yi ikirari da harshe ne, amma wa ankara bil qalbi, sai ya yi musu da zuciya. Shi munafiki haka ne yake, sai ya zo ya nuna cewa ina ai mu an inna lillahi, in ma ai mu an gaba gaba, ko zuwa an kai kila za a wani abu na wata hidima ko wani aiki, shi zai shiga gaba ya maza ma ya riga kowa yi. Amma wai ashe duk wannan abin da yake ashe can cikin zuciya ta kuma duk bai yadda ba. Kaga ya zama munafiki kenan. Kuma haka abin yake fa har kowane lokaci, har kowane zamani, har wani ya duk haka nan mabiyansu suke. Sai an samu masu biyar su da gaskiya, wasu kuma su kayarce musu su yi musu, wasu kuma su bi su da munafici. Yanzu har cikin halin akwai wanda haka nan Allah ya kaddaro musu nasu da sun yadda an ka zo ana magana shehu zai ce ka shehu, ai mun kasa shehu, ai tun ana shekara kaza kaza, ai tun sannan muke tare da shehu mun yi kaza, ai kaza, amma duk ashe munafici na ba su yadda ba. Amma daga sun koma wajen waɗanda ba kuma waɗanda ba su yadda da shehu ba, sai su ce kai Allah ku tabbata su dan kun ga muna dan biye musu har dan daidai a kwashi lahiya. To kaga duk akwai irin masu haka ne. To haka abu yake kullun kullun, abun maimaita kai ne kawai yake ta yi. To shi wannan mai irin wannan littafi, mai irin wannan kafircin ya fi kowane muni. Wal kufru kama qaddamna inkaru ma thabata itiyanu Muhammadin sallallahu alaihi wasallam bihi. Ya ce abin da aka kafirci kamar yadda mun ka gabatar da bayani shine yin musu ga abin da zuwan Annabi sallallahu alaihi wasallam ya tabbatar da shi ya daruratan kuma akan lalura, wanda dole ne duk wanda ya kowa ya san da manzon Allah ya zo da wannan abu. Yanzu wa an bai san da manzon Allah ya zo da Qur'ani ba, wa an bai san da manzon Allah ya zo da sallah ko azumi ko zakka ko haji. Mun ga wannan laluratan dole kowa ya san da manzon Allah cewa manzon Allah ya zo da su. Tauhidullahi tabaraka wa ta'ala, ya ce kamar tauhidi na Allah tabaraka wa ta'ala. Haka nan wa iqamus salati, da kuma tsaye da sallah, siyamu Ramadan, da azumin watan Ramadan, wujubuz zakati, wajabcin zakka fil amwali, a cikin dukiya, alba'su, da tashi bayan mutuwa. Fa kullu ma thabata ityanun nabiyyi bihi daruratan fa inkaruhu kufrun. Yace kai duk wani abu wanda zuwan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya tabbatar da shi kuma ga lalura dole kowa ya san da haka nan, to yin musu da wannan abun kufurin kahirci. Daga mutum ya musa ɗaya daga cikin waɗannan abubuwan, to shikenan ya faɗa cikin kafirci, ya zama kahiri. Amma ma la yu'rafu ityanun nabiyyi bihi illa bitafakkuri, amma abunda ba a sanin zuwan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da shi sai da tunani, sai an yi zurfin tunani wata da keke da kuma zurfafawa, sannan a fahimto a gano wannan abun an yana daga cikin abubuwan da manzon Allah ya zo da su misali. To irin waɗannan abubuwan, to fazalika man ankarahu la yakfur. To irin wannan wanda ya yi musu ne, to la yakfur, shi kan bai kafircewa, ba a cewa ya zama kafiri. Kamar misali yanzu mu ai wanda ya zurfa tunani, wanda tunani ne ya yi zurfi, zai gano cewa ashe ai hatta da ɗariƙar da muka yi ta yi, ɗariƙar da muka yi ai duk ta zo daga manzon Allah. Amma kaga yanzu ba kowa ka iya gane haka nan kai tsaye ba, sai wanda adda zurfin tunani ko shi ka iya gano haka nan. To irin wannan yanzu misali don mutum ya yi musun ɗariƙar, to ba a ce mai kahiri, saboda sai da zurfin tunani aka iya gano cewa ita ma daga manzon Allah ta zo sallallahu alaihi wasallam. To wal hisalul lati zakaraha al ulama, to ɗabi'o'i waɗanda malamai sun ka ambata, waje aluha kufran, kuma sun ka sanya waɗannan cewa kafirci ne. To ka shaddar zinar, to kamar ɗaura, kamar sa belt, wal gayar, Da kuma sa necktie. Su irin waɗanga hazihi na hasharu anha, waɗannan abubuwa shari'a ta yi hani a gare su. To kun ga yanzu wanga sai an tsaya amma an fahimta, an lura da abun da Shehu Kanuhi a nan. Su an yi zamanin da gabaki ɗaya babu wanda za ka gani, ba ka taɓa ganin mutum ya sa belt in ba kahiri ba. Daga Turawa ɗaya an ka sani da shi. Nan duk wanda ka gani nan ko nan zamanin da, duk wanda an ka gani da belt cikin ƙasar da, to an san cewa ba musulmi na ba. Kawai wata siffa ce ta kahirai. Ko kuma an ga mutum ya sa necktie, to wata siffa ce ta kahirai. Amma yanzu da yake wannan siffar ta canza, siffar nan ta sauya, yanzu dole ma akwai wani abu, wani karatu ba ka mayi ne, dole sai ka sa belt, dole sai ka sa necktie. Yanzu duk wanda ka karatu, wasu ma makarantu tun ana secondary suka wajabta ma 'yan makaranta cewa dole sai kowa ya sa belt, sai kowa ya sa necktie. Wasu kuma ya an ka shiga an wuce gaba da secondary, an shiga jami'a, irin masu karatun likitoci ko masu karatun accountant, to balantana lauyoyi ma, su da wasu kwalloli aka ba su. To irin wannan da yanzu ya riga ya zama na kowa na yi ne, ya zama na ba wai kahiran ɗaya kai irin wannan ɗabi'a ba ko siffar ba. To shi wannan yanzu bai shiga cikin wanda za a cewa in mutum ya sa shi ya zama kahiri. Amma dai yanzu sai an diba an gani yanzu wani irin abu ne wanda kaɗan daga an gane shi ga mutum, to an san babu mai amfani da wannan abu in ba kahiri ba. Kamar misali yanzu muna iya ba da misali sai a ce ina irin wata hulla na nan wadda Yahudawa ka sawa, wata wadda ya cito nan tsakiyar kaɗai suka alata, suna ce mata ya maka. To ita irin wannan hulla har yau babu wadda za a ga musulmi sai da ita, saboda su Yahudawan su ɗaya ka sa a musu, kuma ba su ma ibada sai sun sa wannan hullar, kuma tana cikin ma sharuɗan su na yin ibada su. To kaga yanzu babu yadda za a yi duniya ka ga musulmi ko kuma ga wanda ba bai Yahudi ba sayar da wannan hullar. To saboda haka tunda ta zama siffa ce ta Yahudawa, siffa ce ta kahirci, to saboda haka irin wannan ga misali yanzu ita za a farta da ita nan. Duk wanda ya sa ta yanzu kawai ya sa ta babu li babu la, kuma ba tilasta mai an kai ba ko to wannan sa ta ɗin da ya zama kahiri, tana kahirta shi gaba ɗaya ya zama kahiri. Amma haka yanzu irin sa bel da sa necktie yanzu bai cikin wannan hukuncin, saboda yanzu ya zama ma wajibi ga wasu halaye. To haka nan Shehu ya ce fa innaha alamatu kufrin, wannan alama ce ta kafirci, laysa kufran bi nafsihi, amma shi karan kanshi ba kafircin ne ba. Fa kullu man ri'a yashuddu zinar, Shehu ya ce duk wanda an ka gane shi yana sa bel, to najzimu annahu laysa bi mu'minin, muna yin yanke da cewa wannan ba mu'mini ne ba. Li'anna an-nabiy sallallahu alaihi wasallam naha anhu, saboda annabi sallallahu alaihi wasallama yayi hani anhu daga haka nan. Ma'ana manzo Allah ya ce man tashabbaha bi qaumin fa huwa minhum, duk wanda ya yi kama da mutane to shi yana cikin mutanen nan. To shi yasa ko baka zama na Allah mutum ta gariya, to kai ƙoƙari ne ka zama cikin na Allah din, haka kai kama da su. Kaga in kai haka nan, kaga ka samu tsira. Shehu ya ce to walaysat fihi shahawatun, shi wannan a cikin sa wannan belt din ko necktie ko kuma a wannan hullar da mun ka ba da misali da ita ta Yahudawa, to laysa fihi shahawatun, babu wata shawa ba a cikin shi, ba don ko wata shawa mutum ya sa shi ba. Kazzina wa shurbil khamri, kamar irin shawar da akwai a cikin zina ko kuma a cikin shan giya. Hadhihi na hasharu anha, wannan shan giya da zina ai shari'a ta yi hani a kansu, ta haramta su. Walakin fiha hazzun nafs, hazzun lin nafs, sai dai a cikin su akwai rabon nafsu. Wanda yayi zina ai rabon nafsu ne ta ɗibi rabonta ta jashi har ya kai ga zina, ko kuma wanda ya sha giya shi ma nafsu ce ta jashi don ta ji wannan daɗin, to shi yasa har ta jashi kai ga aikata wannan haramun ɗin. Yace wa man at wa man atabiha, duk wanda ya zo da su falaysa bi kafirin, to shi ba kafiri ne ba. Ma'ana duk wanda ya yi zina ko kuma ya sha giya to shi ba kafiri ne ba. Li'anna nafsa galabatu ala shahawatihi, saboda shi nafsu ta rinjaye shi akan shawa ne, nafsu ta rinjaye shi dole har ya aikata wannan abu. Wa amma shadda zinar, amma shi daura bel falaysat fihi ayyu shahawatin, shi kan babu kowace irin shawa ciki ne, kawai mutum dai Saboda shawar kafiran da ya kai, to shi yasa har yayi kwaikwayo, yayi koyi da su. Idan man shaddahu, saboda haka duk wanda ya daura shi, to fa huwa mustakhiffun bid-din al-islami, to shi mai wulakantarwa ne ga addinin musulunci, wa huwa kafirun, kuma shi kafiri ne, saboda wanda ya wulaƙanta addinin musulunci daga nan, to kaga shi ma ya kafirta. To kullu anwa'il kufri, Shehu ya ce dukkanin nau'o'in kafirci gabaki ɗai, ayyu abdin laqiya Allah tabaraka wa ta'ala bi wahidin minha, kowane ɗaya daga cikin su bawa ya sadu da Allah da shi yana cikin wannan halin na ɗaya daga cikin siffofin kafircin nan gabaki ɗayan su, to fa huwa khalidun fil nar wal iyaz billahi. Yace to shi kan wannan mai dawwama ne a cikin wuta. Muna neman Allah tsari daga gare su. Ashe har munafikai duk suna cikin wannan lissafi, za su dawwama a cikin wuta su ma. Inna Allah la yaghfiru an yushraka bihi, haƙiƙa Allah bai yin gafara a yi shirka da shi, a yi tarayya da shi wajen bauta, amma wa yaghfiru ma duna zalika liman yasha, amma yana gafarta abin da duk ba haka nan ba ga wanda ya so. Innal ladzina kafaru, Shehu ya ce to da Allah ya ce innal ladzina kafaru, haƙiƙa waɗannan da sun ka kafirce, ka Abi Jahal, kamar Abu Jahal, wa Abi Lahabin, da Abu Lahab, wa nahwihi ma, da makamantansu, min al-kuffari, daga kufarai, to sawa'un alaihim, duk daidai take gare su, an zartahum, shin kayi musu gargaɗi ya kai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, am lam tunzirhum, ko kuma baka yi musu gargaɗi ba, la yu'minu, ba su bayin imani, su duk ɗaya take gare su. Shi ne aka su shege daraja da kai musu gargaɗi da kakka musu gargaɗi ba su taɓa imani da kai. To kuma haka nan abin ya kai ta tafiya har ga waliyan Allah, ko cikin waliyan Allah, duk sanda Allah ya kawo wani wali, akwai wasu bayan Allah waɗanda duk yadda za a yi musu gargaɗi ko yadda za a kiran su ba su taɓa yadda, ba su taɓa yadda, ba su taɓa imani da shi. Li ilmin Allah tabaraka wa ta'ala minhum zalika, saboda sanin Allah daga gare su cewa ba su taɓa yin imanin nan. Fala tadma fi imanihim, saboda haka Allah ya ce kada ka yi ma, ya ce musu Allah kada ma ka yi tsammani, kada ma ka yi kwaɗai a cikin imanin su, ba su taɓa yin imani. Akhbar al-haqq tabaraka wa ta'ala nabiyahu, Allah ya ba annabin shi labari anna haula al-kuffar, cewa waɗancan kafiran la yu'minuna abadan, ba su yin imani har abada. Sawa'un alaihim, duk ɗai take a gare su, inzarun nabi sallallahu alaihi wasallam, a gargaɗin annabi sallallahu alaihi wasallama, wa adamu inzari, da kuma rashin gargaɗin shi, wala yu'minuna, su kan ba su yin imani. Lam yaqul sawa'un alayka anzartahum am lam tunzirhum. Sai wace to ga wata ma'ana da sai an tsaya an lura. Ai Allah bai ce sawa'un alayka ba, Allah bai ce kai duk daidai yake gare ka ba kai manzon Allah, da ka yi musu wa'azi da kake musu wa'azi. A Allah cewa daidai yake dai gare su su da ka yi musu wa'azi ba su imani, da kakka yi musu wa'azi ba su imani. Amma kai manzon Allah dole ka yi musu wa'azi, saboda kai yin wa'azin nan gare ka wajibi ne, su ko da kai da kakka yi ba su taɓa yadda da kai. Shi yasa Shehu ya ce ma'ana shi da shi manzon Allah dole ya yi musu wa'azi, saboda ai kamar da Allah ya ce mai ne a cikin wata aya, ya ayyuhar rasul balligh ma unzila ilayka ko min rabbika. Ya kai wannan manzo, Allah ya ce ka isar da abin da an ka saukan maka min rabbika, daga Ubangijinka. Wa in lam taf'al fa ma ballagta risalati, in ko habbaka aikata ba, habbaka ta kai ma kahiran wa'azi ba, to ba ma ballagta risalati, to baka fa isar da saƙon Allah ba. Saboda haka ashe shi manzo Allah yin kiran gare su wajibi ne gare su, amma dai su ne din da yayi da kai yayi gare su, su duk ɗaya ne, don ba su taɓa yin imani. Na'am, fa innal inzara wa adamul inzari laysa sawa. Shi ya ce to da yin gargaɗin nan da kuma rashin gargaɗin nan to ba fa ɗaya suke ba fi haƙƙin nabi sallallahu alaihi wasallam, a cikin haƙƙin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Wa huwa yajibu alaihi tabligh, shi isar da sako yana wajaba a gare shi, kamar yadda Allah ya ce ya ayyuhar rasul, ya ayyuhar rasul balligh ma unzila ilayka min rabbika. Fa in balaga sawa'un, to in dai shi manzo Allah ya isar da saƙon nan, to sawa'un man amana wa man lam yu'min, to shi ma daga ya isar da saƙon nan, to duk ɗaya ne ga manzon Allah, da wanda ya yi imani da wanda bai yi imanin ba.
Musabun shi ne manzo Allah wanda aka ba lada ne, za a ba shi lada in ya isar da saƙon nan, ko an yi imani ko ba a yi ba, to shi duk ɗaya ne ga manzo Allah, shi kuma zai samu lada. Walakin al-kufar allazina la yu'minuna, sai dai su kafirai waɗanda ba su imani, sawa'un alaihim inzarun nabi sallallahu alaihi wasallam, su gargaɗi annabi ɗaya ne gare su, wa adam inzarihi, da kuma rashin gargaɗin shi, fahum la yu'minuna abada, su kan ba su yin imani har abada. Allama Allahu nabiyahu muqaddiman anna haula'i la yu'minuna. Allah ya sanar da annabin shi tun farko cewa waɗannan ba su taɓa yin imani, li yaqda abu fi imanihim, don manzon Allah ya cire tsammani ne a cikin imaninsu, wala ya qa'lahu mithla ma waqa'a li Nuh alaihi salam, saboda kada irin kwatankwacin abin da ya auku ga annabi Nuhu alaihi salam ya auku ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, ba'da ma makatha alfan illa 50 aman ruhiya ilayhi, bayan ya rayu shekara 950, shekara dubu babu shekara 50, shi a shekara 950 ana yi wahayi. Innahu, to bayan ya share shekara 950 yana musu wa'azi, su al'umma annabi Nuhu sun ka yadda, uhiya ilaihi, sai an kai wahayi da shi annabi Nuhu cewa innahu lan yu'mina man min qaumika illa man qad amana. An ka ce me? To ka sani ba, babu wanda zai sake yin imani daga cikin jama'a ka sai wanda yake ya riga ya yi imani. Amma duk wanda bai riga ya imani ba, to ka sani babu wanda zai sake yin imani da Allah cikin jama'a ka illa masha Allah. To kaga harka ta lalace, babu sauran tsammani kenan. To shi ko annabi Nuhu da Allah ya faɗa mai haka nan, to ba da muqasati shada'idi, bayan ya yi gogayya da tsananci tsananci, bayan ya sha wahaloli daban-daban, akhbarahu Allah tabaraka wa ta'ala bizalika, sai Allah ta'ala ya bashi labari da haka nan, da cewa babu wanda zai sake yin imani daga cikin al'ummar shi. To fannabiyyu sallallahu alaihi wasallam muqaddiman, shi ko annabi sallallahu alaihi wasallam tun daga farko akhbarahu al-haqqa anna haula'i la yu'minuna. Shi ko tun kahin manzo Allah ya gama shan wahala da su kahirran, ya share shekaru yana wahala da su, sai Allah ya bashi labarin cewa to ya sani ma tun farko waɗannan kahiran ba su imani, da Allah ya ma fi imanihim, don kan ma yayi tsammani kai ya kudai a cikin imanin su. Wa Nuhun, shi ko Nuhu, lamma alimahu Allah Tabaraka wa ta'ala anna qaumahu la yu'minuna, yayin da Allah ya sanar da shi cewa to jama'a ce ba za su yi imani ba, da a alaihim bil halaki, shikenan sai shi ko annabi Nuhu kawai sai ya musu addu'a kawai da halaka, ya ce to tunda ba su imani, ya Allah, to duk halaka su gaba ɗaya. Kaga duk a huta, kamar ce da aka cewa innaka in tazarhum ko yudillu ibadaka wala yalidu illa fajiran kafara. Tunda ko an bar su babu abin da su illa su tafi ka hare ya ka hare kawai, masu su masu zo su yi ta ɓannan ko a ɗaya ci gaba. To shi yasa annabi Nuhu ya ga to ai da haka nan gara ya roki Allah ma, to Allah ya halaka su duk a huta gaba ɗaya. Sai ko yayi wannan addu'a. To amma shi kuma annabi sallallahu alaihi wasallama, shi ko annabi sallallahu alaihi wasallam lamma alima anna qaumahu la yu'minuna, yayin da ya sano cewa lalle jama'a shi ba su yin imani, to shi ko ma da alai, shi ko annabi bai musu wannan mummunan addu'a ba, li'annahu nabiyyur rahma, saboda shi annabin rahama ne. Kuma arsalnaka illa rahmatan lil alamin, Allah ya ce ba aiko ka ba face kana rahama ga talikai. Kaga ashe in koyi musu addu'a su halaka, ashe ku babu rahama. Allah Tabaraka wa ta'ala athbata fi hadhihi al-aya, Allah Tabaraka wa ta'ala ya tabbata a cikin wannan aya anna inzarahum wa adamu inzarihim sawa'un alaihim, cewa da yi musu gargaɗi da rashin yi musu gargaɗi duk ɗaya ne a gare su. Wal kuffaru asbatu ala anfusihim fi mukhadabatihim li nabiyihim Hud. Su ko kafirai sun tabbatar makawunan su a cikin maganar da sun kai wa annabi Hud. Su ko kafiran zamanin annabi Hud abin da sun ka ce mai cewa sun kai sawa'un alaina aw azda am lam takun min alwa'izin, kai sai aka ja mu huɗu ɗaya take gare mu, ko kai wa'azi ko ma kai wa'azi, mu duk ɗaya suke gare mu, ba su da umarnin ba mu taɓa yadda da kai. Kaga kuma jama'a annabi Hudu abin da sun ce me kenan? Fali haza juzu fil akhirati lamma udkhilun nar. Saboda haka ne tunda sun ka ce ma annabi Hudu sawa'un alaina aw azda am lam takun min alwa'izin, sai halatta yayin da an ka shigar da su a cikin wuta, su ma sai an ka ce musu isbiru aw la tasbiru sawa'un alaikum. To kuma tunda kun ce ma annabin ku da yayi wa'azi da kai yayi duk ɗaya take gare ku, To kuma yanzu tunda Allah ya kai ku cikin wuta, kuma ku sani da ku yi hankuri da ku yi hankuri duk ɗaya take ga Allah. Saboda haka kuma an rama yadda kun ga ce kuma haka da an ce muku haka. Saboda haka in ma kun ga ma ku yi hankuri ku ta shan azaba, in ma kun ga ma ku ta ihu, ku ta kuwa, ku ta duk abin da za ku yi, to duk ɗaya take, ba a damu ba. Kama qala Allah, kamar yadda Allah ya ce innahu sawa'un alaihim inzaruhum wa adam inzarihim. Haƙiƙa lalle daidai yake a gare su yin musu gargaɗi da kuma rashin musu gargaɗin. Na'am. Alimahu Allah fin nari anna sabrahum, Allah ya sanar da su a can sadda suna can cikin wuta cewa su sani haƙiƙa hankurin su wa adamu sabrihim sawa'un, da kuma rashin hankurin su duk ɗaya ne, duk babu ruwan Allah. Sawa'un alaina aw asta wa qalu bi anfusihim, sai da bala'i ya kai bala'i sai sun ka faɗi da kansu ma yanzu sun ka ce sawa'un alaina ajza'ana am sabarna ma lana min mahis. Da bala'in da suna ta an dai daga faɗa musu an ga an ce to yanzu kan da ku yi hankuri da kakku yi duk wasu guda. To su kuma da bala'i ya kai bala'i sai sun ka gano kai lalle magana haka nan take, sai sun ka ce sawa'un alaina, kai duk dai fa take gare mu, a jaza'ana mun yi raki, am sabarna ko mun yi hankuri, gaba ɗaya dai malam nabi mahis, ba mu da wata magauda, babu yadda za mu yi. Saboda haka yanzu dai azaba ta tabbata, ko raki ko mai ta ihu, mai ta kuwa, mai ta roƙon Allah, ko ma mu yi hankuri, duk dai wasu guda, azaba gare mu riga mun shiga cikin ta. Li'annahum qalu sawa'un alaina, saboda su sun ce duk ɗaya take gare mu, awa azta am lam takun min alwa'izin, awa azta, shin kai kai wa'azi ko ma baka zama cikin masu wa'azi ba, da kai wa'azi da kai mu duk ɗaya take gare mu. To khatamallahu ala qulubihim, yau ya ce khatamallahu, Allah khatama ya yunki ala qulubihim akan zukatansu su kafiran nan, dabba alaiha, Allah ya kulle alaiha akan zukatan nan na kafirai, wasu tausaƙa kuma ya dance kullum, bayan an sa an kulle kuma an ƙara tankewa tantanta. Fala yadkhuluha khairun, wani alheri bai shiga a cikin zukatan nan na kafirai. Wa ala sam'ihim, kuma Allah ya kulle akan jinsu, mawadi abu, ma'ana wurin jinsu, ma'ana kunnuwansu kenan. Fala yantafi'una bima yasma'una, ba su amfanuwa da abin da suka ji, duk wanda aka yi musu bai da amfanin komai gare su, min alhaqqi, daga Allah ko kuma daga gaskiya. Wa ala absarihim, kuma haka nan Allah ya kulle akan absarihim, idanuwansu ya sa ai, wa ala absarihim gishawatu, haka nan Allah ya sanya wani gishawatu, wani irin ruhi, ala absarihim, akan idanuwansu. Kaga gishawatu wani irin ruhi na daban, wai ba kuma kahina ba, ga sunan suna gani da idanunsu, kuma duk suna ganin gaskiyar da tana ta bayyana ga zahiri, suna ganin mu'jizozi, suna ganin karamomi da komi, amma fa Allah ya sa musu wani irin ruhi ga idanunsu, ko suna gani, ganin bai amfani, su ba su gani. Gida'un cewa ya ce a lullubi Allah ya sanya musu, fala yubsiruna al-haqqa, ba su ganin gaskiya, ga su idanunsu buɗe amma kuma ba su ganin gaskiya. Walahum azabun azim, kuma azaba mai girma ta tabbata a gare su, ai qawiyyun, ma'ana azaba mai ƙarfi, da'imun, dawwamma, wa huwa nar, ita ce azaba ta wuta. Ba a taɓa ganin azaba ba cikin duniya kamar azabar wuta, ba a taɓa ganin tashi hankali ba kamar tashi hankalin jahannama. Al'azimu diddul haqi, shawai ce to in aka kawo kalmar al'azimu mai girma, to abin ta gani diddul haqi ne, kishiyar wulakantacce. Kaga ashe girman azimu ba irin girma na babban jiki ba, a girma dai na daraja wanda ba na zahiri ba. Kaga an ka ce ga wani shugaba nan ko gwamna ya taho, kaga sai daga ya zo an ga wani babban mutum ya zo kenan, ko ga wani babban malami ko babban wali, daga ya zo sai a ga babban mutum ya zo, amma ko da ku dan ƙarami ne bai da girman jiki. Kama annal kabira diddul sagir, kamar yadda babba an ka ce alkabiru, ita kuma kalmar Kabiru babba tana nufin diddul sagir, kishiyar ƙarami. Kaga an ka ce kabirun ana nufin wanda daga an gane shi wani irin wurjigi ne katoto, kaga shi ya kishiyar ƙarami. To wal azimu a azama min al kabir. To amma waccan kalma ta al azimu mai girma, girma wanda yake ba wanda na zahiri ba, a girma ma'anawi, to shi an mahi girma bisa ga al Kabiru, bisa ga mai girman jiki. Hadal azabu Bari mu kai ƙarshe, sai mu kai ƙarshen aya ko. Hazal azabu, wannan azaba, azabun shadidun, azaba ce bai da ashaddu min kulli azabi, ita an mahi tsanani daga kowace irin azaba. Hadha fi haqqil kuffar, to wannan a cikin haƙƙin kafirai kenan. Wa nazala fil munafiqina, ta sauka a cikin munafikai, ka Abdullahi ibn Ubay bin Salul, kamar irin Abdullahi dan Ubay dan Salul. Salul ita amma ya ta. To shi Abdullahi dan Ubay wanga shi a shugaban munafikai gaba ɗaya. To wannan aya ta sauka kamar ga ire-iren su, wa ashabihi, da kuma sahabbai ne, ma'ana ga magoya baya ne, yan uwa ne munafikai kenan. Kanu idza atau ila almuslimina, sun kasance idan sun ka zo wurin musulmi, qalu lahum, sai su ce musulmai, nahnu ma'akum, kai mu fa muna tare da ku, ai mu tare muke da ku 100 bisa 100, kaza kaza. To yanzu nan irin wannan misalin, ni na fahimci babu wanda zai iya gano haƙiƙanin misalin hakka ji shi cikin ranka kamar ƴan halara. Su ɗaya ka iya gano shi, saboda su a cikin irin wanga yanayin halin da muke ciki kenan yanzu wanga lokacin misali. To saboda haka mu ɗaya ka iya shigo irin wanga ma'anar, saboda za ka haɗu da wani, ko yanzu mu ƴan halara, kana iya ka haɗu da wani wanda a da kuma haɗu, a kai ya wani, ya gida, ya kaza, ya zawuya, ya Shehu, ya nuna ma kamar masoyin Shehu na ma, kai ya ma hika sanin Shehu, ya hika son Shehu, ya nuna ma ba ku da matsala. To amma to kaga wannan shi alamu na hakiki kenan. To kaga mu ne muka saka na yanzu, amma sauran musulmi yanzu ai su irin wannan shugurin ba su iya ji ne. To haka za ka ganin munafikan zamanin manzo Allah haka suke, in suka haɗu da musulmai sai su nuna, a ya manzo Allah ya wani abu bai sauko ba, kaza kaza, wani sirri bai yana ba, an yi sai su nuna a duk tare ake. To amma daga nan kuma wa iza atau lil kuffari, idan sun ka tafi wajen kahirai, ya ƙulu na sai su ce nahnu ma'akum, kai muna tare da ku ba ku ba ganin mu can waye wallahi yanzu ina maka leƙen asiri, amma muna nan tare da ku. To ga wannan haka abu yake, wa'anda ka ɗan rago da misali wasu wataran suna shigowa ana ɗan wata hulɗa halara da su, to daga sun koma wajen wa'anda su kuma an maƙiyan halara, wa'anda ba su yarda da halara ba, sai sun kare kansu ha, sai shi kai ku bar ganin fa na ta zawiyar na wallahi kaza ɗaya kai zuwa ina ne in ji suke ciki, ko kuma zuwa ina ne don mu ga kaza, don ai kaza. Amma dai sai sun kare kansu don ka a ga cewa fa lalle fa sun yarda da Shehu, kuma lalle fa tare suke cikin da to sai sun kare kansu. Kuma wai bidda suka su samu shiga can kuma su samu shiga nan. Akhbar al-haqq tabaraka wa ta'ala bi halin, to shine Allah Tabaraka wa ta'ala ya ba da labari da halayensu. Su ba su san ba an san suna yin wannan abu ba wannan lokacin. To amma da yake Allah shi masani ne kuma mai ba da labari ne, to shine ya ba da labari akan irin halayen da suke ciki a cikin wannan lokacin. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin.